Ana ɗauka kamar an cuci ma'aikata, wallahi an cuci Labour da gwamnati. Don billahi lazi la ilaha illa an zuban ma gwamnati da kima, an zuban ma Labour da kima, kuma wallahi sai Allah ya yarda mana haƙƙin mu. Kuma ba mu yahi ba, kuma da azumin gaba ki, kuma yau za mu yi sujada kai ne.
Ta cika alƙawarin ta na aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 kamar da aka ƙungiyar ƙwadago za ta ce kan wannan?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar Sani Halliru, magajin Rafin Kuriya, chairperson, Nigeria Labour Congress. For the benefit of my people from the other side of the country, High Chief Ogode number one, Mbu Community Isuzu. A hakikanin gaskiya, gwamnati mun yi zama da ita wata 4 da suka wuce, muka amince, muka rubuta yarjejeniya ta biyan albashin mahi karanci 70,000 na jiha gaba ɗaya da local government. Kuma ita gwamnati in its own side gare mu ta yi. To sai dai da an ka sauko ga kwamiti, aka je ga technical committee wanda da su are responsible su hit the table. To muna ciki da ni da TUC chairman, kuma mun yi aiki, mun nemi kowace sector ta kawo constitutional table nata wanda ya hito daga Wages and Salary Commission, kuma kowa ya yi, duk sector 12, kuma sun zo an haska, kowa ya ga menene ya kamata ya ansa. Kuma an yi building ne daga 30,000 minimum wage da an gare mu, ba wani an ka an ka samu wata hikima ba. Kuma mun ka amince, kuma aka je gabatar ma gwamnati tana da tsakani mai ba da shawara huskar tattalin arziki da kuɗi. Mun zanna da shi, mun nuna mai, ya ba da observation, mun ka je mun ka dawo, ya sake ba da observation, mun ka je mun ka dawo, har an ka kai ya ce wanga is okay to be presented to the governor. I witness accountant general yana wurin, har ya tambaye shi how far, ya ce is fair, ma'ana ya yi. Kuma haka suka ɗauke suka je wurin Excellency. Kuma muka je council meeting bayan an bashi wannan, yake cewa maganar minimum wage 30,000 state and local government, 70,000 minimum wage yana nan March. Amma abin mamaki, har jiya da ni da chairman TUC muna kai kawo a ba mu table da circular, ba a ba mu ba. Sai muka gano an riƙe ta ne deliberately, ana son a yi cuta, kuma cutar precisely daga leadership na technical committee. So wannan dalili yasa aka hidda albashi, sai ga wasu daga cikin manyan ma'aikata da ƙarin 5,000, 4,000, 6,000. Na ji mutum guda mai 7,000. Yaya hankali zai ɗauka wanda an ka ɗauka daga 30,000 za a kai 70,000, a ce an ba shi 7,000? Kuma in ba don ana son a yi cutar ba, me yasa aka riƙe table ɗin? Har jiya ƙarfe 2 da wani abu muka kira head of service. Head of service da ya ce yana kan hanya zai je Kaduna wurin shan magani, amma mu je mu ga establishment. Dama circular daga establishment take hitowa. Muka je establishment, sai Hamsa gurin ya ce har yanzu da muke magana da shi ba a kawo mai wani document ba wanda zai amfani da shi ya circular, balle a ce ga form ɗin da ga table ɗin da za a yi sign. While muna tsaye ma sai ce ga albashi ne ya gani. Sai muka ce to ai kai fees kake, ba cikin mu kake ba, ba wani abu. So haka dai muka yi ta communicator har an ka shiga bacci ƙarfe 3, saboda an shigo yanayin da kai ba za ka je ka kwanta kai bacci ba. Wallahi ƙarfe 3 ina zanne na ga alert Kuma na fara ganin kira, wallahi har yanzu ban kwanta ba. So mu organized labor, we sat and look at critical issue that we have to come and discuss. Muka zo muka zanna a the main council na NLC da TUC, muka tattauna, muka yi bayani, muka dibi abin da idon basira, muka ga to abun farko dai ya kamata mu hito mu haɗa ma al'umma ha'incin da an kai mana ba za mu ɗauke shi ba. Bindiga ce ba ta taɓa a ruwa. Sannan mun gano shi table ɗin deliberately an ka ba da shi saboda a yi wagga cutar. Kuma wagga cutar ana ɗauka kamar an cuci ma'aikata, wallahi an cuci labor da gwamnati. Don billahi lazi la ilaha illa an zuban ma gwamnati da kima, an zuban ma labor da kima, kuma wallahi sai Allah ya yarda mana haƙƙin mu. Kuma ba mu yahi ba, kuma da azumin gaba ki, kuma yau za mu yi sujada kai ne. Na biyu, mun fahimci akwai ma'aikata da an ka ɗebe ga albashi ba bisa ƙa'ida ba. Because in ka ce ai verification ne, to ai cewa an kai a hidda white paper committee ya zo ya diba wanga da ya kaza, wanga da ya kaza, wanga ya zo for fair hearing. An nake gaya muku, Allah subhanahu wata'ala da shi da shedan sai da yamma shedan fair hearing ka hayar la'ance shi. Annabin Allah ya ce ma Allah ayi in gani, zuciya ta samu natsuwa. To ya tsakanin mutum da mutum ba a kamantawa. Sai a ma ɗanyen hukunci. Bisa ga wannan mun ba da sati 2 waɗanga mutane da an kaɗe ba bisa ƙa'ida ba, a binciki matsalar na wa'anda da gaskiya a mai su, a biya su haƙƙinsu kuma a ba su hankuri. Sannan wagga matsala kamata ya kai tsaye mu ce za mu kira yajin aiki, amma muna da kyakkyawar fahimta tsakanin mu da gwamnati, ba za mu ci mata fuska ba. Saboda haka mun ba ta sati 2, duk wanda a kawo table ɗin nan before the public kowa ya gani, sannan a implementing table, ba wani je ya tsuguna ba yana ba da directives. So wannan shine muka yi ƙoƙari mu sanar da al'umma halin da ake ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.